Asalin halitta aljanu nau'i uku ce. Haka hadisi ya zo sahihi a cikin Sunan al-Baihaqi, Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi. Asalin halitta aljanu nau'i uku ce. Akwai aljani iska, iska ne shi, tunda aka halicce shi iska ne. Akwai aljani miciji, shi tunda aka halicce shi miciji ne. Akwai aljani wanda an halicce shi a matsayin kare, shi tunda aka halicce shi a matsayin kare aka halicce shi. To waɗannan irin nau'uka na halitta aljanu, a haka ɗin kuma in sun so su rikida su zama wani abu, za su iya rikida. Kaga dai aljani wanda yake iska ne, waɗannan Annabi ya ce su suna iya shiga ko ina, su tashi su sauka, su dama iska ne. Don haka na daga cikin kuskuren da Bahaushe a duniyar rashin karatu ita ce da ya ɗauka dukkan inda aljani yake kawai iska ne. A'a, akwai aljanin da yake ba iska ba ne. Akwai aljani maciji, misali kububuwa, wannan ɗan gajeren maciji mai kai kamar zabo, aljani ne, amma sai Allah ya yi shi a surar maciji. Don haka yana iya tashi, za ka ga ya tashi kamar yadda zabo yake tashi, ka ji ya wuce kanka, kuma maciji ne amma aljani ne. To sannan akwai aljani haka Allah ya halicce shi amma a kare, shine bakin kare. To yanzu in ka fahimci wannan da kyau, a waɗannan surori da Allah ya halicce su, to kuma suna iya rikida su zama komai. Duk sai da malamin nan ya tattauna, shin sun zo rikida akwai wani button ne, wato akwai wani wurin makashi ne da suke kunna a jikinsu? Ƙarshe malam ya ce ba wani abu, haka Allah ya halicce su. Yanzu kai mutum, dubi yadda kake a yanzu a haka da kake a tsaye, idan ka tashi zama akwai inda kake taba a jikinka ne? Sai dai kawai ka zauna. Idan ka tashi waigawa, akwai wata giya ne da kake waigawa kai haka? Sai ka duba, kana zaune ka tashi, ka yi gaba, ka yi baya, ba wata giya da kake sa wa kanka reverse. In ma ga kana haka, to an san akwai matsala, ko kuwa? To kun ga idan kun gane wannan jama'a, halitta ce ta Allah maɗaukakin sarki. Amma abin duk da nake so in kai ku zuwa gare shi shine, duk wanda ya sake shedan ya batar da shi, ko shi ya baiwa shedan dama, domin duk wata ƙofar rago da shedan zai maka, kaji gashi Allah yana tona asirin shi. Allah ya ce inna ja'alna shayatina, lallai mu mun sanya shedanu auliya lillazina la yu'minuna, su ne majibintan al'amarin waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Duk wanda bai imani da Allah ba, to shedani shine majibincin al'amarin shi. Shi yasa zaka ga bokaye da 'yan tsubbu da matsafa gaba ɗayansu da shedanu suke aiki, su ne waliyansu, su ne majibintan al'amarinsu. To haka nan duk inda zaka ga lalataccen mutum, ɗan iska mai yin shirka ko makamantan haka, zaka tabbatar da cewa shedan shine waliyul amri, shedan shi ke jagorancin al'amarin shi.